Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Game da matsalar fyaɗe, Nazir Sarkin Waƙa ya kawo hujjar da ya ce zai kawo a jayayyar da suke da Hadiza Gabon. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku yadda ake ta bayyana ra'ayoyi na rashin goyon bayan wannan mummunar ɗabi'a da ta yi yawa a cikin al'umma ta fyaɗe, wanda har Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya wallafa a shafinsa. Amma shi shawara ya bayar ga mata cewa su rufe tsiraicin sannan su kula da yaransu, su yi addu'a sai su ga matsalar ta yi sauƙi. Amma wannan shawara ta ba ta yi wa ɗaukacin mata daɗi ba, ciki ko har da babbar jaruma Hadiza Gabon, wanda ta mai masa da martanin cewa wannan magana tasa ba daidai ba ne. Hakan kamar yana goyon bayan masu yin fyaɗen ne, domin ana yi ga ƙananan yara waɗanda su babu wani abin sha'awa a tattare da su. Bayan haka jaruma Hadiza Gabon ta wallafa bayanin wata mata da take bayani inda yake goyon bayan ba'arinta, da take bayyana cewa bata ga dalilin danganta wannan matsala da matan da suke fidda tsiraici ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Na kwana biyu ban yi bidiyo ba, na kwana biyu ban ce komai akan abubuwan da suke faruwa ba, saboda ina zaune ne kawai ina tunanin ta yaya irin wayannan abubuwan ke faruwa a cikin al'umma, kuma har ma wasu suna ba da hujjar aukuwar irin wayannan abubuwan, musamman zancen fyaɗen nan da ake ta yi da kuma ake ta wa yara ƙanana, har ya kai ga yara da mata suna mutuwa. Wannan annoba ce, wannan masifa ce. Ba yanda za a yi shigar mace ya kasance hujja da zai sa mutum har ya je ya danne ta ba tare da santa ba, ba tare da ra'ayinta ba, tare da ta ce e ba. A kama ta, a yi mata duka, a yi mata fyaɗe don mugunta, don sheɗanci, don kawai mutum bai san. Ni ina ganin mutane ba su da ƙwaƙwalwa, musamman masu aikata irin wayannan abubuwan. Kwakwalwarsu ya dushe, suna da mental problem, suna da ciwon ƙwaƙwalwa. Billahi lazi, abin da Allah ya hana mu a yi shi ake ta yi. Wannan walau Musulmi, walau Krista, walau Ibo, walau Yoruba, walau Hausa, dukka duk mun san cewa wannan lamari bai dace ba. Mun san cewa wannan lamari ya kamata a tashi haikan a yi wani abu a kai, a yi wani abu a kai. Ya kamata a yi wani abu a kai yanzu, saboda billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba a yi wani abu a kai ba, wannan zance da kuke gani, mata suna da ƙarfi ta fanni daban-daban. Idan ba za su fito su yaƙi da wannan masifa ba, saboda muna da 'ya'ya mata, muna da 'yan uwa mata, mu mata ne kanmu. To da mata yara, da mata madaidaita, matsakaita, da mata tsofaffi, ba wacce ta tsira a wannan zancen fyaɗe. Kuma ga masu mata masu ba da hujja cewa wai, ko kuma maza masu ba da hujja cewa wai shigar mace ne yake sawa menene menene, to ko da hijabinta, ko tsirara take tafiya, idan ɗan iska ɗan iska ne kawai. Ɗan iska ɗan iska ne, ba abin da zai hana shi yin abin da zai aikata. Amma dole a dinga hukunci akan wannan lamarin. Idan an kama mutanen nan, a yi musu kissa, a yi musu hukuncin kissa, period. Babu wani zancen je ka dawo, babu wani. Idan ba a fara irin wayannan abubuwan ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, muna nan, baka san wacce abin nan zai faru da ita da kai ka sani, like personally ba. If you haven't gone through rape, you don't know what it means to be raped. So don't say anything. And I'm speaking from experience, so be quiet.
Sai dai daga baya, Nazirin ya ba da sanarwar cewa zai kawo hujjojinsa da za su tabbatar da maganganun da yake faɗa, wanda daga ƙarshe ya yi bidiyo ya bayyana hujjojinsa, kamar yadda za ku gani a gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da Juma'a. To, a yi haƙuri ku dai, ba za mu ɗaga ƙafa ba har sai mun tabbatar kun fahimci inda aka sa gaba. Su kuma wanda ba su fahimta ba, thank God muna ganin su kamammun wanda already dama kamilai ne, su suna fahimtar inda aka sa gaba. So wannan ɗin ma muna roƙon Allah haske ya sauka a zukatansu su fahimci inda muka sa gaba. Wannan matter ta raping In ba ku manta ba, mun yi iya ƙoƙarin mu da can in kun ɗauko mu ta Allah waje mu ta aiki mu taya kun abin da kuke yi. Amma wannan karan kuka ga mun biyo ta ku gyara, to wancan tunda bai ba mun gano in ba ku gyara matsalolinku ba abin ba zai gyaru ba. Shi yasa abin nan dai guda uku ne ba. Farko, tirren gini tirren zane. Menene mijin da zaki aura? Shine na ɗaya, mijin da zaki aura. Ku matsalar ku in an ce ku auri mai addini gani kuke ba zai yiwu ba. Kin auri wanda bai san darajar da Allah ya yi miki ta ya mace ba, bai san yadda Allah ya karrama ki ba. Kin auro mushriki wanda daga ƙarshe a wajen tsafi ko kuma wani gu za a sa shi ya zo ya nemi yarsa, za a ce sai ya tara da jaririya ko ƙaramar yarinya. So wannan shi ma dai still laifinku ne. Wallahi tallahi da ki zauna da mai kuɗin da bai da addini, duk kuɗinsa, wallahi gara ki zauna da talaka. Wanda kuke cewa talaka ba shine talaka ba, ma'ana mai rufin asiri wanda ba shi da shi inda yana da addini. So wannan kun ga matar taku ce wajen zaɓen mijin, shi ma ba ku yi ba ku abin yadda ya kamata da yawan ku. Muna magana ba muna magana duka mata ba ne. Na biyu, maganar da kuke dai ta magana akan rufe tsiraici shi ne dai abin da za mu ƙara ga muku, saboda ko su mazan da suke magana, in an gama ci kamilalliya sai a ce kai, wannan ta aure ce, wacce ba kamilalliya ba kuma kawai sai yadda ta yiwu. Haka ake abin. Sannan in ma fa za ku fito ma wanda ake rafin ɗin ma in su ne za su fito, wallahi abin ya fi yadda kuke ma tunani. To su wanda ake rafin ɗin ma, rafin ɗin a gunsu ma ba komai ba ne, tunda me mace ce za ta kai kanta, in ta kai kanta wajen saurayi sai ta yadda ya taɓa ko'ina a jikinta, amma kai ya neme ta. So shi kuma ba zai iya controlling ba, ta ƙarfi sai ya neme ta. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan ita ba ta isa ta fito ta bayyana ba. Ayar da kuka ɗauko jiya na ce muku sam ayar ta sama ƴar ƙaramar mai ƙaramin rubutu, amin, mai babban rubutun da ku ake dukanta, ƙaramin rubutun kuma da maza ake. Saboda me? In ka karanta, in dai ka karanta daidai, za ga wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, can ma wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Da dai irin abu ɗaya ta fara, an ce ku kiyaye ganinku, ku kiyaye tsiraicinku, mu ma hakan. To kun ga waccan ta saman abin da take magana a kai kenan, amma ta ƙasa in ka karanta wa yahfazu furujahunna la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khamrihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshe. Duka yawan nan sai da aka je ƙarshe aka ce menene aka haɗa maganan mu'minai maza da mu'minai mata. Kuma aya duk sanda ta ce mu'minuna, so tana haɗa jam'u ne, sai dai in yawanci za a yi maganar na mata daban shine a ce mu'minuna, a ce mu'minati. So abinda ni nake ganin ya dace kenan. Abu na uku kuma, maganar kama 'ya'ya, dole ne fa mu gaya muku wannan, ku riƙe su a hannunku, ku kula da su. In mutum ya nagari ne miji, wallahi ba ma zai ban matarsa ta saki 'yarsa ba. Sannan kuma still ku zauna, wayannan ƙungiyoyin da suke sa kun su so suke su ga an yi daidai, ba su biyo daidai ba ne. Ya kamata su fara zama kamilai yadda mutum in ya ji zai ce kai, wance da ma mata ta ce saboda tana taimaka addini. So sai ya ce sanda ta zo neman matarsa ta raka shi, zai ta kaiwa da kansa, da Allah ki je a kiran Allah da ke. Amma ku zai ku zo mana da wani turancinku da yahudanci, ba za mu fahimce ku ba. Dalili ba abin da ya dace ku yi ba ne. Kuna da ku yanzu masu ɗinkin ku maza ne, masu yi muku kitso an samu maza, masu yanke farce maza. Kina mace ke da Allah ya ba daraja a Ƙur'ani ba. To kun ce ai ayat can da ta fara ta fara da mata ne, maza ne a shi yasa to mu za mu fara gyara. Ba hakan ba ne, saboda ai a cikin mun ba duka ba ne suke yi.
Shine ake so ku fara gyara, saboda in kun koma can ayar da take magana akan zinan ma ɗungurungum, sai ta ce azzaniyatu, sai ta ce wazzani. Saboda mai mace ita ke ba da ƙofan komai, mace ke ba da ƙofan komai. To ku kame kanku, kuma ba za ku burge mu ba sai an kawo muku 'yan aikatau, kun kula da su, kun sa su a makaranta, kun kintsa su. Ai kuna karɓo 'yan aiki, me yasa ba za ku je ƙauyukan ku gaya wa matan ku daina barin 'yan aiki suna towa? Ko in an kawo ku ce ba kwa so har su daina karɓa, ko kuma in an kawo su sun zo ɗin ku treating ɗinsu kamar yadda kuke wa 'ya'yanku. Ba za ku yi ba, sakin su kuke yi su tafi. Duk irin su za ku ga duk wanda ake raping talakawa ne, talakawa ne, talakawa kuma in su masu kuɗin sun kare kansu. Dalili, saboda shi arziki yana daga yawan abu da yake taimakawa tarbiyya. To ana neman talaka ne, duk raping ɗin nan talaka ne. To me yasa ba za ku zauna ku je har ƙauyukan ku wayan musu da kai ba? Wayannan masu ƙoƙarin su daidai ɗin a social media, ba haka ake yi ba. In za ku yi ƙungiyoyi, ku kame tsiraicin ku, ku kame jikinku, a gan ku ba kwa mu'amala da matan banza, ku ba na maza ba ne ba, shine ba na banza ba ne ku, sai a zo ku ga Allah. Amma kullum burinku abinda mace za ta iya, abinda namiji zai iya mace za ta iya. Wa ya gaya muku? Gashi tun anan an gane mace bata san menene zai maganin raping ba. Maganinsa kawai wallahi ku riƙe 'ya'yanku. In baka ma saki akuyarka ba, ba ma wanda zai kama ta balle ya gasa. Ku yi haƙuri, wallahi ba za mu daina gaya muku ba, saboda ba ku kaɗai ne mata ba, da akwai namu. So wanda yake ganin daidai ne, daidai ne. Yara ƙananu da ake raping da waye, yawanci iyayensu ne da 'yan uwansu da kuma mutanen da suke tsama-tsama. Mahaukaciya ma in tana tafiya ba kwa ganin wasu kwantar da ita suke su neme ta. To wannan ni ba zan ce ko ba, sai dai mu ce Allah ya ba mu ladan niyya. Ku kuma waɗanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Although duk wanda ma ba su gane ba, kana duba za ka je page ɗinsu sai ka ga su dama fitar da tsiraici ne matsalarsu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Ubangiji kuma ya sa wannan abu ya tsaya.